Watan Juin 2026, General Assimi Goita da hukumar shi suka cika shekara 5 da ɗaukar mulkin Mali. Sannan kuma daga Niger, hukumar Niger tana ƙona kuɗi kamar yadda kuka ji. Kuɗi, miliyar kan kuɗi, hukumar mu ta Niger tana ƙona su. Da kuma girgizan ƙasa yau da muka tashi da ita a nan Philippines. Abu ya faru a cikin duka duniya, kullum muke fatan Allah ya kawo gyara, Allah ya kawo alheri. A nan ƙasar Philippines kinnan yau aka koma makaranta, su system kinsu haka ne. A farkon watan Juin kinnan, yau le 8 juin, an koma makaranta a duka faɗin Philippines. Abun ciwon kuma sai aka tashi da sahen da girgizan ƙasa mai ƙarfi 7 point wani abu, a wasu wurare har ma ya kai 8 degree. Girgizan ƙasa ce wanda ta zub da gidaje da yawa. In kun gani bidiyoyi kan yanda abun yake, abun tsoro ne. Kenan ku sa mutane 'yan Philippines a cikin addu'a, musamman ma wurin ma da abun ya faru, wuri ne wanda akwai musulmi da yawa, wuri da ake kiran shi wajejen Mindanao. Ga wanda ya san Philippines ya san ina ne Mindanao. Allah ya kawo musu sauƙi insha Allah, Allah ya gyara mana. Haka ne rayuwar ƙasashen Asiya, kullum kaji ko girgizan ƙasa ko ambaliyar ruwa, kuma musamman ma yanzu an shiga lokacin ruwan sama. Kayan mu je biki da cika alkawali na shekara 5 da General Assimi Goita ya yi, sai mu yi maganar Niger da ake ƙona kuɗi. Abu ne mai kyau, amma gaskiya bai kamata ba, wannan ni ra'ayina ne. Ƙwayan da aka kama a wajejen Gaya da wajejen Zinder, ƙwaya ce cocaine, ana maganan kilo 319 kenan, kusan da wasu 'yan kai ma kusan kilo 320 na cocaine. Wannan kalan ƙwaya ne masu tsada, farin ƙwaya nan fa, ba ina sha ba ne, bincike ne ya faɗa mini haka. Kuɗin kilo 319 nan, idan an diba kuɗin shi a dalan Amurka, tsakanin dolar miliyan 4 zuwa miliyan 25 na dolar, ça dépend da qualitansu. Wannan cikin abun da na bincika ne. A kuɗinmu na sefa, daga franc na sefa miliyar 4 da miliyan dubu 800 zuwa miliyar 16. Wannan ƙwayan ana aiki da ita wurin magunguna, ana aiki da ita wurin abubuwa da dama. Kamar menene zai hana mu samu hanyar da za mu yi mu saida? Nijar muna buƙatar wannan kuɗin. A ce miliyar 4, kai mu tsaya ma a tsaka, a ce kuɗin nan zai tashi mana miliyar 7 ko miliyar 8. Wannan abu ne wanda mu muna buƙatan shi ne. Kullum ra'ayina na ce in an kama ƙwaya, mu san yadda muka yi muka saida, wai ba mu saida ma wasu ba suna shaye-shaye ko mu saida ma wasu suna hiddawa. Abubuwan nan a ƙasashen Turai mun gani suna legalizan aiki da su don a yi aiki da su a wuraren wasu magunguna ko kuma wuraren wasu abubuwa. Ya fi mana a je ana ƙona wa'innan kuɗaɗen. Da fatan hukumar mu zan mu fara diba wa'innan al'amuran, tunda wallahi hanya ce na samun kuɗi. Idan mun tafi Mali, jiya kamar yadda muka ce ranar 7 ga wannan wata na Juin, General Assimi Goita ya cika shekara 5 a bisa mulkin Mali. Akwai wani alkawali da ya yi shekara 2 da ta wuce na cewa zai riƙa ba da kuɗin shi, na cewa zai riƙa sa kuɗi don a tallafa ma talakawa, musamman ma yara. A jiya dan bikin cikon shekara 5 kin General Assimi Goita ya ci alkawali da ya yi ma yara na aka buɗe wani gida da suke kiran shi Maison Pipi, gidan kamar gidan yara ko mu ce gidan marayu. Wuri ne wanda za a riƙa kula da musamman ma ɗiyan jarumai na Mali wanda suka faɗi don tsaron ƙasa. Alƙawali ne wanda shi General Assimi Goita ya cika, kuma kamar yadda kuke gani babban gida ne kuma da service inda zai zamanto nan ne wurin zaman su. Kuna gani kyakkyawa kaman hotel zan mu ce. Cikin alƙawaluka na kula da 'yan ƙasa wanda Assimi Goita yake yi, mun gani kuma jiya a Palais des Sports kinsu a Bamako aka yi biki da 'yan ƙasa na bikin wannan shekara 5. Muke yi ma Mali da General Assimi Goita da hukumar shi insha Allah fatan nasara ta kirki, musamman ma a fannin tsaro, tunda an sa ƙasar su gaba, makiya suna ta aiko 'yan ta'adda, ana neman Mali ta faɗi, amma insha Allah Mali ba za ta faɗi ba. Ƙarshen labarinmu yau cikin gaugawa, sai mu haɗu da ku da sauran labari. Allah ya sa hukumar mu ta samu hanyoyi na sai da ƙwayan nan maimakon da ƙona su. Allah ya kawo mana ci gaba da adalci da haɗin kai da tsaro a cikin ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu ma maƙwabta insha Allah. Allah ya kama mana.